Tsaye kawai Jawad da ya shigo yana kallon Bilkisu da ke ta faman shekar kuka. Idan sauƙi ajiyar zuciya yana girgiza kansa. Sai ya tuna da ran da aka kai masa Shahuda cikin kayan barci ya shiga ya same ta zaune hankalinta a kwance tana buga game a waya. Amma ita Jiba duk da ba daga ainihin iyayenta aka rabota ba ta kasa barin kuka. Idanuwan sai limshe a hankali da ƙara sauƙi ajiyar zuciya. Ya cire hular da babbar rigar daga shi sai wando da yar cikin da iyakar rabin cinyarsa. Ƙarasawa ya gaban gadon ya zauna kusa da ita. Dauriya kawai yake don kansa ciwo yake masa shi ma. Hannunta ya kawo ba tare da ya yi magana ba. Gabana ne ya faɗi don ban ji motsin shigowar kowa ba. Gilan da na rufe har fuskata da shi ne saurin janyewa don na ji tsoro. Ya murza hannuna da ke cikin nashi na faɗin, "Tashi zaune. Ke ba kya gajiya da kuka ne?" Yayi maganar da kamo ni sosai ya miƙar. Ko da tashi zaunen ban yarda na kalle sa ba, ya sake murza hannuna da har yanzu yake a cikin nashin. Idanuwa na na ɗan runtse ina ƙoƙarin danna abin da nake ji. Jiya da ke kallon ta ya girgiza kansa kawai tare da kai hannu ya janye gilan da ta rufe fuskar. Ji bayan da wannan kukan ya saka miki zazzaɓi, amma ba za ki tausaya ma kanki ki bar sa haka ba. In dai da ni ake yi ya isa haka, na yafe. Kamar jira take yi magana wasu hawayen suka sake zubowa sharar. Kai Jawad ya dafe kawai yana lumshe ido da sake budewa a kanta. Shi kukan nata ma ya fara bashi dariya. Su dai mata a duniya su yi kuka shine jin daɗin su. Ya sauke numfashi kaɗan yana ƙoƙarin danna dariyarsa. "Tashi mu je ki ci abinci ki sha magani, sai mu dawo ki ci gaba da kukan, kamar kya fi samun ruwan hawayen sosai ai." Mamakin maganar sai sa ni ɗago na kalle sai ya ce, "To miye na kallon nawa? Ba daɗi kukan yake miki ba?" Bata fuska ne na sa hannu na goge hawayen, bai sake cewa komai bai miƙar da ni tsaye. Kunya ce ta kama ni azamar ɗaukar gyalena da ya zame zan maida. Amma sai ya riƙe yana nuna min hanya alamar muje. Cikin rawar murya ne magana a karo na farko tun shigowarsa. "To ka bani gyalen." Matsawa ya gab da ni sosai, hakan ya sa ni ja baya, idanuwa na na sake tara kwalla. Hannuna kawai ya kama ba tare da ya bani gyalen ba. Bai kuma ce min komai ba muka fito falo. Duk da kaina a ƙasa yake na san falon nan ya haɗu. Gani kamshi mai kwantar da zuciya na tashi a cikinsa. Cikin kujera ya zaunar da ni, shi ma ya zauna kusa da ni ya buɗe filis ɗin da ke akan center table ɗin falon. Kamshi mai daɗi ya dake hanci na, kaji ne guda biyu da suka samu gashi mai kyau da tsafta. Ya ce, "Ki ci abinci ki sha magani, jikinki ya yi zafi da yawa." "Ni fa na ƙoshi," na faɗa murya na rawa. Banza ya min ya ɗebo naman da hannunsa ya kawo min a baki. Matsar da fuskata ne ina girgiza kaina da sake faɗan, "Allah da gaske nake na ƙoshi." Shiru yayi na wasu sakanni bai ce komai ba yana kallo na kafin ya ijiye wanda ya ɗebo ɗin ya matso ni sosai. Hannunsa kawai na ji saman haɓata ya ɗago fuskata. Muryarsa babu alamar wasa ya ce, "Iya yi zaki min dan ma kin ga zan baki kazan kyauta. Allah gara ma ki ci da arziki. Bar ganin period kike yi, ina da hanyoyin da zan saka ki kukan da yake sha'awar yi mai dalili. Idan kuma kin ji ƙarya kar ki ci na nuna miki ainihin kalata da baki sani ba." Tunda ya fara maganar idona ya cika da kwalla na fara kyakkyafta su. Fuska Jawad ya haɗe sosai dan ya kula sai ya buɗe mata wuta za su daidaita. A ɗan kausashe ya ce, "Mima." Da sauri na ɗago na kalle sa jin yadda ya kira sunan a daƙile. Ya tsare ni da idanuwansa da ke tattare da ɗimbin gajiya. Duk yanda ya so janye nawa ya hana ni. "Na miki kama da abin wasan ki?" Kaina na girgiza masa da sauri. "In har kika bari waɗannan hawayen suka zubo, Allah sai kin gane kuranki. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma ba da sona suke zubowa ba. Wani irin tsoro nake ji a raina sai na dinga ganin kamar girmawar inuwa kuma idanuwa na. Sannan a ƙasan zuciyata wani irin zafi nake ji kamar addu'a a cikin ruwa." Kafe ta yi kawai da idanu na wasu sakanni, ya ɗan ciza leɓensa na ƙasa yana jawo ta jikinsa ya rungume. "Ki daure kin ji, ki dinga ƙarfafa zuciyarki." Sosai Nabila ta waro idanuwanta da suka cika da hawaye tana haɗa hannayenta waje guda alamar roƙo. "Allah yayanmu, ni babu abin da zan faɗa, don Allah ka yi haƙuri. Kin san Allah idan kika bari har na miƙe kanki sai jikin ki yayi masifar yin tsami." Yayi maganar muryarsa babu alamun wasa. A mamaki na sai na ga Nabila ta fashe da kuka tana ɗan ja baya. Na kalle sa da nufin bashi haƙuri duk da ni ma a tsoracen nake, sai na ga ya miƙe. Ai kafin ma na ce wani abu sai hango Nabila ne ta kwasa da gudu ta fice. Yanda ya ja birki tare da riƙe kugu yana kallon ta ne ya saka ni kasa danna dariya ta. Hannu na saka an toshe baki na tare da saurin kawai da idanuwa na ganin yana kallo ni. Jawad ya kwafa yana bin Bilkisu da kallo, ke kuma dariyar na mai to. Kallon sa ne da sauri ina ƙoƙarin haɗiye kayata amma na kasa. Tun fuska ta kawai zaka kalla ka san dariya ta ki haɗuwa. Hararar da ya bullo min ce ta sa ni niyyar barin masa falon na je ni dariya ta a ciki. Taraf na ji an cafko min hannu da faɗin, "Dariya ko? To bara na huce a kanki." Tsab na haɗiye dariyar na koma zara idanu.
Cikin muryar ta fuska an ce, "Ni fa ba dariya na yi ba, to me kika yi?" Maganar da tsatsare ne da mayan idanuwansa. Sosai kunya ta lallaɓe ne ƙasa da kaina ina ɗan waige-waige ni ma na Nabila nake tsarawa na fece kawai. Kamar ya fahimci abin da nake tsarawa a raina ya ce, "Ke ma guduwar zaki?" Ita ma ɗin ba ƙyale ta ne ba, zan same ta har gida sai na ci ganiyar ta na gasa mata baki tunda ita magananniya ce. Murmushin da ban shirya ba ne ya suɓuce min, na ce, "Ya haƙuri, to ni ba baƙuwar zafi ba ce wallahi." Kafin ya ce wani abu wayarsa ta shiga ringing. Kallon wayar da duk muka yi da mamaki, da alama ma a nan ya manta ta ta kwana ko. Hannuna da ke cikin nasa na janye na ɗauko masa wayar da rabin ta ya shige ƙasan filan kujera. Ban tsaya kallon kowa ne ba na kawo masa cikin amsa yana a zama. Ni kuma na juya na ɗauki basket ɗin da Nabila ta kawo, wanda ko ba a faɗa ba ka san breakfast ne a ciki, har na nufa dining table na je ya kirayi sunana. Jiyowa ne ina amsa da na'am. Daidai zai saka wayar a kunnensa alamar wancan kiran ya katse shi ya sake kira. Ya ce, "Kawo min tea, kar ki saka suga da yawa." Da to na amsa kai na karasa na ijiye basket ɗin saman dining. Kicin ɗin na nufa ina ɗan murmushi da yawa ƙoƙari da sadaukarwa irin ta waɗannan bayan Allah. Babu dangin iya babu na baba suka kashe min waɗannan kuɗin. Ba ƙaramin matsuwar tsaye na yi ba da ganin yadda kicin ɗin nan ya yi mungu mungun haɗuwa. Ni Barki ɗiyar baba makaho ce da wannan gidan matsayin matar cikinsa. Sai kawai na ji ƙwalla sun cika min idanu. Na shiga maimaita kalmomin alhamdulillah a zuciyata ina hawayen zuci. Fasalta muku yadda kicin ɗin nan yake ai ɓata lokaci ne. Abin mamaki da al'ajab, har da kayan abinci da malam Bahaushe ke kira da gara. Daidai da magi wannan sakare an ajiye min shi. Sai dai kuma babu kayan tea ɗin da ya wuce na haɗa masa. Iya duba na ban ga ko da Lipton ba, sai kayan ƙamshi kawai da abin da ba a rasa ba. Komawa ne da niyyar faɗa masa ban gani ba, amma na iske yana waya da ransa a ɓace. "Uncle, please ka ƙyale su, ni babu abin da zan zo na musu." Ina ƙoƙarin danna duk abin da suke son ta kalata da shi kai, amma na kula neman kai ni makura suke yi akan shirman su. Ya ɗan yi shiru alamar saurare, hakan ya sa na juya zan koma don na bashi damar gama, amma sai na ji takunsa a bayana. Bai min magana ba ya zo ya wuce ni, ganin haka ya sa ni bin bayansa. Da ruwan sai firij ya buɗe ya nuna min, kaina na jinjina masa na ida shiga ciki, shi kuma ya fice yana ci gaba da wayarsa. Ba da matsala da kayan kamshi don duk ga su nan a robobi, har ma da ganyen shayi masu daɗi da Ummu Aban dama ta ce za ta haɗa min saboda ta lura ina son shayi. Tukunya na ciro da dama an fidda ta a kwalinta na ɗauraye na zuba duk abin da zan buƙata na ɗora saman gas da dama an haɗa shi shi ma. Komawa na yin ɗauki plate da flask da kofi na ɗauraye su tsaf. Cikin mintuna kalilan na kammala na fito da komai na ijiye a dining ɗin, sannan na koma na ɗauko tea ɗin da na haɗa a kofi na ɗaura saman ƙaramin tire na kai masa falon, don har yanzu wayar yake yi. Yanda yake kallo na har na ajiye tiren a center table duk sai na ji na takura. Nuni yawan da in bashi ɗauka ne na miƙa masa, ya ɗan lumshe min idanu alamar ya gode. Ban ce komai ba na bar wajen don so nake na yi wanka. Sai da na gyara gadon yayi tsaf sannan na shiga wankan. Wanka ne haɗe da wankan tsarki don mai jar mota ma ya ɗauke tun kan azahar ɗin da nake hasashen. Zaton babu mai shigo min ne ya saka ni fitowa daga ni sai guntun towel ga gashi a jiƙe. Sai dai ina ta ƙoƙarin tsane su da ƙaramin towel da ke a hannuna. Ina ƙarasa gaban miro yana shigowa da sallama ciki ciki. Alamar ran sa ɓace yake har yanzu. Sai da na ji tamkar na kwala ihu na ɗan waiwaiga ban ga wani abu da zan iya ja na rufe jikina da shi ba. Haƙura ne kawai na ɗan ɗago na kalle sa cikin dauriya ina faɗin, "Na zo na baka abincin ne?" Shirin da ji yayi bai amsa bai sa na ɗago kaina na dube sa. Idanuwansa na kan gashi na ko ƙyaftawa baya yi. Sake maimaita masa tambayar ne. Ya janye ido nasa ya juya zai fita yana faɗin, "Ki gama, ni ma zan yi wankan ne." Bin sa kawai na yi da kallo don na lura ran sa ɓace yake, ko me aka yi masa kuma? Na faɗa a fili ba tare da ina da mai bani amsa ta ba. Gudun kar ya sake shigo min yasa ne shirya a gaggauce cikin siket da riga na shadda orange color. Ni kaina na san sun yi min kyau don kamar an halicce su ne a jikina. Sun mun dam dan telan ya iya ɗinki. Kaina nake son busarwa amma abun haushi babu wuta. A haka na gyara shi bayan na tsane su sosai babu ruwa. Ɗaure su ne da tunanin ƙila su kawo wutar anjima tunda na ga angura kamar suna samun ta sosai. Ba wata kwalliya ne da yawa ba amma fuskata ta yi fayau. Na saka karamar sarka sannan na feshe jikina da turare sosai. Kowa ya gani ya ga amarya da gaske. Farin gyale na ɗauka shi ma na saka turare sannan na yafa na fito falon gidan. Tsaf yake babu wani datti. Hakan ya sa kawai na ɗauki freshener da turare mai ƙamshi haɗin gida na fesa iya falon nan kawai. Ina cikin fesa ya fito. Jin motsinsa a baya na ya saka ni waigawa. Kwalliyar tasa ta saka ni shagala a kallonsa ba tare da na farga ba. Shadda ce yar ubansu golden color ya saka.
Sai maiko take da ɗaukar ido, ta samu natsatsen ɗinki na zamani da ya fito cikar zatinsa mai tabbatar da shi jinin Hausawan usul ne har da su hula. Saukar iskar danja a cikin idanuwa na da ƙamshin mouth freshener ɗin da ya saka ya sa ni dawowa hayyaci na daga sakin layin da na yi. Ne ƙasa da kaina don na ji kunya. Gulmammiya, kina so kina kaiwa kasuwa, na miki kyau ne? Dan kallon sa ne na juya ƙiya na ce kaɗan. Murmushi ya sake har ina jin sautinsa. Ya ɗaura hannunsa saman haɓata ya maido fuskata inda yake. In har da gaske kike, ki kalle ni cikin ido na ki ce kaɗan ne kyau. Hannu na sa na rufe fuskata da sake juya masa baya. Ina murmushi. Ba ki da gaskiya kenan, yayi maganar kusa da kunne na yana zama gilan da na yafa. Malama, ni ba sarkin ki ba ne ai, mu je ki ga gidanki. Shine ya min rakiya lungu da sako na cikin gidan har ɗakin sa da haraban gidan. Gaba ɗaya gidan ya canza min tamkar ba wanda na taɓa zuwa ɗin nan ba. An gyara shi sosai ya canza kamanni. Sai da muka gama zagaye ko ina muka yada zango a wajen cin abinci. Ni dai kasa sakewa ne na ci saboda yanda ya mungun tsatsare da idanu. Duk sanda zan ɗago sai na ga idonsa a kaina. Da dai na gaji sai na kumbura masa fuska. Ni fa wallahi ba talabishin bace ba. Bakin sa ya taɓe, bai ce da ni komai ba, bai kuma bar kallon nawa ba har muka gama. Ɗakin sai ya koma, ni kuma na tattara wajen. Na fito masa da abincin mai gadi da tun kan mu fara cin namu ya saka ni na zuba, shi ma ya fito. Agogonsa da links ya miƙo min tare da miƙa min hannunsa. Duk da ina jin kunya haka na saka masa links ɗin. Sannan na saka masa agogon. Thanks, ya faɗa a hankali yana ɗage min gira ɗaya. Kafin na ce wani abu mai gadi ya doka sallama a ƙofa. Kallon ƙofar muka yi gaba ɗaya, amma shi ya amsa masa, ya amshi kular hannuna tare da rufar ƙofar ya buɗe. Mai gadi ya gaida sa da faɗin, Alhaji, kana da baƙo ne? Da ɗan mamaki Jagwad ya ce, baƙo ko Malam Gambo? I Alhaji, har zan masa ƙaryar baka tashi ba sai na fahimci a matsayi yake da son ganin ka gaskiya, kuma kamar baƙon mai muhimmanci ne. Oke, to ga abincinka, ina zuwa. Amsar kular yayi da yi godiya ya koma. Jiya kuma ya maida ƙofar ya rufe ya dawo inda ya bar Bilkisu tsaye yana kallon su. Wuce ta ya ɗauki kiɗin motar da ke kan center table. Bara je na gaida Alhaji Babba, daga nan na leka asibiti, wai Huda aka kwantar. Ya salam, na faɗa cikin damuwa. Me ya same ta kuma? Don Allah ka je da ni. Kaɗan ya kalle ni ya ɗauke kansa. Ki mata addu'a daga nan ta isa. Ko kin taɓa ganin amarya ta fata? Cikin shagwabar da ban san ina da ita ba na ce, to ni tsoro nake ji wallahi. Tsoro kuma? Ya faɗa yana kallo na. Kaina na ɗaga masa ba tare da na yarda mun haɗa ido ba. Jin ya ƙi magana ya sa na sake kallon sa, sai na gani ɗin yake kallo ashe shi ma. Allah na kula kin ma raina ni, yi maganar yana matso ni. Bayan na yi saurin ji, amma duk da haka sai da ya riƙo ni cikin magana raɗa ya ce, ke komai abin tsoro ne a wajen ki halin? Na ce, to ina son na je na ga Anti Shahuda ne. Shi ne zaki min ƙarya? To babu inda zaki je. Ki jira ƙawayen ki da nan zuwa, zan dawo ba zan jima ba. Dan zan yi magana da ku. Saurin kallon sa ne da mamaki na ce, su Ummi? Kansa ya ɗaga min, me ya faru? Dan na dawo zaki ji ai. Ana jira na yanzu. Ya ƙara maganar da ɗaura bakinsa saman nawa. Babu zato ya salam na ambata a zuciyata, tsigar jikina na tashi, ga yanayin da nake ji na neman taso min, duk da dai yanzu ba da sauƙi sosai ba kamar da ba. Sai da ya ja kusan minti 2 kafin ya saki bakin ya sumbaci goshina. Sai na dawo kaina kawai na jinjina masa dan na kasa kallon sa. Hankali na furci, Allah ya tsare. Ina jin yana murmushi, ni dai ban kalle sa ba har ya fice. Sanyar ajiyar zuciya na sauke tare da zubewa a kujera da ɓarar na dafa kaina. Wallahi abun mamaki yake ban bas fa kai, rayuwa ba ta rabo da abubuwan al'ajab. Na ja kusan mintuna 5 a haka kafin da miƙe in je ɗakin sa don na gyara. Sosai ɗakin yake kamshin turarensa da ya fesa yanzu. Tsam na gyara shi, na saka freshener, sannan na koma kicin na ɗaure kwanukan da muka ci abinci, shi ma na ɗan gyara abin da bai mun ba. Ko da Jagwad ya fito sai ya iske bakonsa cikin rumfar bunin da ke harabar gidan mai gadi ya kawo sa. Ƙarasawa yana faɗin, ai ban ma yi tunanin kai ba ne Munkaila. Baƙo mai suna Munkaila da ya miƙe domin girmamawa gaji ya yi murmushi. Ni ne wallahi oga, barka da fitowa yau, sannin ka da zuwa. Jiya ya faɗa yana zama tare da masa nuni da ya zauna shi ma. Cikin girmamawa Munkaila ya gaishe da je kasancewarsa ogansa. Fayil ɗin gaban sa ya miƙa masa yana faɗin, oga, dukkan abin da kake buƙata gashi, har ma da abin da baka ce ba duk na haɗo maka. Kai je ya jinjina masa da faɗin sannu da ƙoƙari, yana buɗe fayil ɗin. Da hotuna ya fara cin karo waɗanda suka yi masifar ɗaura kansa, don har da Alhaji Baba tare da mata biyu, wadda ɗaya a tsaye ta kasance kakarsa ce, mahaifiyarsu Umma, da shi ma a hoto ya santa. Kallon Munkaila ya kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa mai da fayil ɗin ya rufe. Munkaila ya ce, oga, akwai matsala ne? Kai je ya girgiza masa, ba matsalan komai, ya maganar wancan aikin.
Shi ma ina gab da kammala, oga, saboda na ga ka matsu da wannan ma shi yasa na dakata da wancan. Shikenan, ka yi ƙoƙari shi ma ka haɗa min shi a satin nan. Ga wannan ka saka mai, nima na yi aljihun nawa yayi ƙasa. Godiya mun kai layi sosai sannan suka fito a rumfar. Jiya ya shiga mota, shi kuma ya fice don mashin ɗinsa na daga waje, bai shigo da shi ba. Fitar Jawad babu jimawa su Ummi suka iso gidan amarya Bilkisu. Ummi, Zuhura, Rebecca, Nazifa duk ta jiya suka rabu da juna. Tun suka haukace da ihun murnar ganin juna, suka saka Bili tsakiya da tsokana kala-kala. Tun tana musu shiru dai har ta koma rama ita ma, don ta ga shirin nata ba zai sa su bar ta ba. Asibiti ya niyyar fara zuwa saboda Uncle Suleiman da ya tilasta masa ya je. To amma wannan bayanan da Munkaila ya kawo masa yanzu sun ruguza komai, burinsa kawai ya dangane da gidan Alhaji Babba. A waje ya yi fakin motar sai ya shiga shi kaɗai. Alhaji Babba na zaune a falo, hannunsa riƙe da jarida. Jiya ya shiga da sallama. Dagowa yana kallon sa fuska ɗauke da murmushi, cikin tsokana ce, "A lalle wannan angon da gaske ba Hausa ya aura. Ashe ba gidan jiya ya koma ba." Jiya da ke murmushi ya girgiza kai kawai yana zama. "Wannan ita ce tarbar da zaka min ma na baro matata na taho ganin ka da farar safiyar nan?" Alhaji Babba ya dariya irin tasu ta manya yana faɗin, "Ja'iri kenan. Baki fa ya buɗe." Gaida shi jiya yana murmushin tsokanar da kakan nasa ke masa. Sai da suka kammala gaisuwar da tambayar lafiyar juna da amarya Bilkisu kafin ya buɗe fayil ɗin da Munkaila ya kawo masa. Hotunan ciki ya fito gaba ɗaya ya miƙa ma Alhaji Babba shi. Shi kuma ya maida hankali ga duba bayanan cikin fayil ɗin. "Sa'adatu kuma?" Alhaji Babba ya faɗa da alamun bazata. Kallon sa je yayi amma bai ce komai ba. Alhaji Babba ya ce, "Jabar, kana nufin matarka na da alaka da wannan ta hoton?" Zama Jawad ya gyara sosai yana mai da dukkan hankalinsa ga kakan nasa. "Baba, abin da bincike ya nuna min kenan, sai dai ni ma kaina a kulle yake, musamman da ganin hotonka a tsakiyar mata biyu bayan mata ɗaya na san kana da ita kafin Mama Maryam." Shiru Alhaji Babba ya na wasu mintuna kafin ya soke ajiyar zuciya ya ce, "Menene sunan mahaifin nata?" "Adam Makaho." Jiya ba shi amsa a taƙaice. Nan ma shiru Alhaji Babba na wani ɗan lokaci yana ta faman jinjina kai da murmushi a fuskarsa kafin ya ce, "Abin akwai ɗora kai da ban al'ajab." Jabir ya ce, "Me yasa zai ɗaure maka kai bayan na fahimci ka san wani abu?" Murmushi Alhaji Babba yi mai ciwo da sake mai da hankalinsa ga hotunan guda biyar. Ɗaya shine da mata biyu a jiki, sai jaririn yaro da alamun suka nuna ranar sunansa aka ɗauki hoton maƙila. Ɗaya kuma mata ne da miji, matar gurguwa, sai mijin da alamu suka nuna makaho ne. Sai hoto na uku jaririya ce na naɗe cikin farin shawul, da gani kaga sabuwar haihuwa. Hoto na huɗu mata da mijin nan ne dai da jaririyar. Na ƙarshe ma dai mata da mijin nan ne, sai Bilkisu a tsakiyar su da ba za ta wuce shekara 15 ba. Ya ajiye hotunan yana kallon Jawad da kyau. "Akwai abin da ku ba ku sani ba, Jawad, mahaifiyarka ce ma kawai za ta iya sanin wani abu. Ita ma ba duka ba, don a labari ta sani. Ba Amina da Maryam kawai na taɓa aura ba, na taɓa auren wata matar mai suna Sa'adatu kafin aure na da Amina. Sa'adatu ita ce yarinyar da na so aura don ita ce muke soyayya, amma iyayena suka ki. Ba komai ne ya saka su ƙin ba sai kasancewar Sa'adatu ba ta jin magana. Duk da yarinya ce da ba ta wuce shekaru 15 ba a lokacin, mutane kan jefe ta da kalmar ƙarancin tarbiyya. Sa'adatu ta tashi a gidansu ba ta da uwa, a hannun kakarta ta tashi. Hakan ya sa ta tashi sangartacciya da ba ta jin kwaɓa a dalilin ɗan karatun da aka saka ta na boko, wanda a wancan lokacin iyaka mu maza kawai ke yin sa. Ya sa idanuwan ta buɗewa don ita kaɗai ce mace a cikin mu. Sa'adatu ji take tafi kowa a 'yan matan yankin mu, dama ga ta 'yar gata kuma babanta shine mai gari. Allah ya jarabce ni da son ta fiye da yadda kake tunani, har ta kai ni ma iyayena maganar aurenta. Amma sai mahaifiyata ta ce san bata san wannan zancen ba, ta ma riga da ta min mata Amina. Na daga hankali na matuƙa a lokacin, amma dole na haƙura muka rabu da Sa'a. Ina kuka tana yi, hakan ya zafi kakarta har ta yi alwashin sai na yi nadamar yaudarar jikarta da na yi. Babu wanda ya ɗauki alwashin ta wani abu aka ɗaura min aure da Amina ta tare. Ba na son Amina, amma ita tana so na, kuma mace ce mai haƙuri da kawaici. A zaman mu ta sha wahala kafin na ɗan fara fuskantar ta. Auren mu da Amina ya kai shekara 6 amma bata taɓa ko ɓari ba. A wancan lokacin dan mace ta kai shekara 10 ma bata haihu ba babu mai damuwa da hakan. Balle ya zama abin magana, shi yasa ni ma ban taɓa damuwa ba. Zuwa lokacin sa ita ma ta yi aure, amma ba a wannan garin namu ba, wani ɗan uwanta mai kuɗi aka aura mata, sai dai kuma hankalinta na kaina, don haka shekarar ta uku ta kashe auren ta fito da yarinyar ta guda Safara'u. A lokacin fa na tsaya kai da kafa sai na auri Sa'a, dan son tana nan daram a raina. Zaka sha mamaki idan na ce maka Amina ita ce ta kai kawo ga iyayena har mahaifiyata ta amince na auri Sa'a.
Farkon shigowarsu a gidana ta kwantar da kanta tana ma Amina biyayya kamar gaske, amma tun da muka waye gari ta samu ciki sai abubuwa suka fara canza salo. Raini da wulakanci babu wanda take ragewa ba ta yi ma Amina shi ba a bayan idona, amma a gabana babu abin da ya sauya na ladabin da take mata. Da san ban fahimci zaman kisan muƙen da ake yi a gidan ba, sai dan Amina ko a fuska bata taɓa nuna min ba, har Allah ya sauƙi Sa'a lafiya ta haifi ɗa namiji wanda ya ci sunan kakana Adamu. Bayan haihuwar Adamu ne na fara fuskantar akwai matsala a zaman nasu, don wata na shigo a bazata na iska Sa'a na ma Amina goron haihuwa. A ranar na yi tamkar ban san Sa'a ba saboda bai biji-biji ne mata tare da dogon gargaɗi na saki ɗaya. Kamar Sa'a ta nutsu, bayan wani lokaci sai ta dawo da halinta na rashin arziki. Har ƙawaye take kawa suna haɗuwa cin zarafin Amina. Cikin amincin Allah Sa'a bata yaye Adamu ba sai ga Amina da ciki. Mun yi murna sosai fiye da zato ganin Amina ita ma ta samu cikin da ake mata wuri. Sai Sa'a ta sake sabon salon iskanci. Amina dai bata kula ta ba dan ta ba ma banza ajiyar ta ne. Cikin ikon Allah ita ma cikin ta yaka haihuwa, ta haifi mace wadda ta ci suna Bilkisu, mamanka kenan. Dariya Sa'a ta yi mata da sam ban fahimci zaman kis a lokacin da faɗan ai dai ita ce a sama tun da namiji gare ta. Amina dai bata kula ta ba, bata yaye Bilkisu ba sai ga wani ciki. Sa'a kuma shiru, hankalin Sa'a ya kuma tashi ainihin da wannan ciki na Amina har ta sake haihuwa bata bar ta ta huta ba. A wannan haihuwar ma dai mace ta samu, ita ce Wasila Umma Babba. Duk da Sa'a ta nuna bata damu ba tunda Amina mace ta sake haihuwa, sai ta kasa daurewa ta shiga ƙananan magana. Amina ta yi mata asiri, haihuwar da ta tsaya. Tun ina tsawatarwa har al'amarin ya fi ƙarfi na na saki Sa'a saki biyu ya zama uku, don al'amarin ta ya ishe ni. Wannan saki ya ma dangina daɗi, ya ma nata zafi, don dangina dama babu mai son ta sai kalilan a cikinsu. Na yi ƙoƙarin na amshi Adamu, amma kakar Sa'a ta ce ban isa ba. Duk hanyar da ta dace na bi suka hana ni ɗana. A cewar su kishiya ba za ta riƙe masa yaro ba, wata ran ta kashe sa. Rabuwar mu da Sa'a da shekara guda Amina ta sake haihuwar mace dai again, wadda ta sunan Rahama, diyar Alhaji Babba wadda ta rasu. Haihuwar Rahama babu jimawa kakar Sa'a ta rasu. A lokacin ne na shirya amshi yaro na dan bana so ya tashi da kalar tarbiyyar gidansu. Sai dai a ran da na je ne magana da mahaifinta, washe gari aka nemi Sa'a aka rasa, ta gudu da Adamu. Neman duniya an yi babu wanda ya ga Sa'a. Mun ɗauki tsawon lokaci muna neman ta, amma babu Sa'a, babu labarinta. Har kuma Allah ya ma Amina rasuwa ta bar ni da 'ya'ya huɗu duk mata. Ban sake jin ko labarin Sa'a ba balle yaro na. Kullum yana a raina don har da Maryam mun taɓa yin labarinsa. Ajiyar zuciya Jawad ya sauke yana mai jinjina al'amarin aron sai ce, to amma baba me ya nisan ta ga da danginta har mu ba mu taɓa sanin su ba, balle ma shi labarin uncle ɗin? Tun daga shi dai alamun sun nuna shi uncle ɗin ya dawo gida har yayi aure ma kenan ya haifi Nima. Ka san na faɗa maka dama akwai damuwa tun hana na aurenta da aka yi a farko, sannan ko da muka yi aure danginta suna jin zafin mahaifiyata da ni kaina, ba da ma sun so Sa'a ta dawo ta aure ni ba. Bayan guduwar ta kuma sai abubuwa suka sake kwaɓewa, suka ɗaura laifin akan Amina ce ta yi mata kurciya ta bar gari, saboda ita 'ya'yanta mata ne, Adamu kuma namiji ne. Dalilin wannan shedancin nasu ne ma ya sa na yo nesa da su na dawo nan. Don lokacin garin bai haɗe ya zama babba ba gaba ɗaya kamar yanzu. A hankali abubuwa suka yi ta canza, dangi makusanta suna ta ƙarewa, shi yasa kusancin namu ya sake taɓarɓarewa ma baki ɗaya. Tunda wanda za a yi domin sa babu shi tare da su. Kai kawai Jawad ke iya jinjina, amma ya kasa magana. Alhaji Babba ya katse shirin nasu da faɗin, duk da na daɗe ban ga Adamu ba tun yana yaro, amma yarsa sai ta ɗauko kamannin Rahama sosai, musamman tana yarinya fiye da nasa kamannin. Dan ni ran da na fara ganin ta a asibiti kamannin Rahama na gani tattare da ita, ba na Adamu kawai ba. Hikimar Ubangiji kenan mai tsara yadda ya so a lokacin da ya so. Jawad, yanzu kenan Adamu baya raye? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.